Assalamu alaikum wa rahmatullah masu saurare, za a sauraron karatun littafin Rahabiyya kenan zama na shidda wanda mulan namu Ashek Malam Muhammad Mamman Sallau yake gabatarwa. An gabatar da wannan karatu dai a yau Lahadi 26 ga watan 6 shekara ta 2022. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu kan lambar Ustaz Husaini shugaban matasa kenan wanda aka fi sani da Tawayye 9464 0048, ko a tuntuɓi Malam Umar Da'iyallahi kenan a nan wajen masallacin Tande ga masu neman wannan karatuttuka. A yi sauraro lafiya a karmakallahu, bismillah.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، فشرح به الصدور ونور به القلوب وفتح به أعينا عميا وقلوبا غلفا وآذانا صما، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Farko dai mun gode ma Allah wanda ya sake haɗa mu a wannan majalisinmu, majalisi na shidda a cikin wannan wata, shi ne watan Zulqa'ida wanda yake 26, hijirar annabi tana 1443, wato wannan wata na juwan yana shi ma 26, miladiya tana 2022, wanda insha Allah wato za mu kulla wannan majalisi na shidda a cikin wannan littafin namu na Rahabiyya, wanda wannan littafi yana magana ne game da abin da ya shahi gado. Bayan asbabul miras, mawani, arkan da shurut, a jiya mun shiga cikin alwarithun, waɗanda suke gado, amma ɓangaren maza. To kafin mu ci gaba cikin da muka tsaya a cikin wannan littafi na Rahabiyya wanda muka yi zancen alwarithun, akwai tambayoyi da za a gabatar sai a ci gaba a cikin wannan darasi na jiya, wanda yake in an yi tambaya, in wanda zai ba da amsa sai daga hannu sai ba da amsa. To a jiya lalle mun karanci wasu daga cikin waɗanda ake cewa magada. To tambaya ta farko, wai su waɗannan magada ɓangaren maza adadinsu su nawa ne? Adadinsu su nawa ne? Su 10 ne. Adadinsu su 10 ne. To amsar ta yi, amma ya za a ƙara yin bayani a cikin amsar hayyo? Cikin wannan amsar ana buƙata a ƙara bayani wajen suna iya kai shi kenan. In muka ɗauka a jumulce 10 za mu ce ko, amma in bi tafsil sai mu ce 15 ne. Mun gane? Amma kamar da ya ce jiya, su magada ce nawa ne cikin baiti, wannan ita ce a dunkule kenan. Muna iya mu ce a dunkule 10 ne, amma in an bi tafsil su 15 ne, don mutum ya gane kan cewa kenan akwai hanyar da kuma za a bi sai a fidda su zan 15. To a jiya mun karanci Daga cikin magada, ko ku riƙe adadin na jiya kawai, adadin na jiya kawai waɗanda muka karanta na jiya kawai, na jiya guda biyar ne ko? Adadin jiya waɗanda muka karanta guda biyar ne. Shine in muka ce cikin baiti sai mu ce alwarisuna min rijali ashara asma'uhum ma'rufatun mushtara, ya muka ce al-ibnu wa ibn al-ibni mahama aha wal abu wal jaddu lahu wa in ala sai wal akhu min ayni jihati kana. To mun ce nan kuma biyar ne muka karanta. Hayo dai kamar kun ba da amsa hanya ta ijmal, ta kamar gamai. To yanzu in aka ce kai tafsil hayyo a waɗanda muka karanta jiya, amma ta hanyar tafsil, tunda daga jiya ana iya a gane kenan akwai inda za a fito wasu. To wa zai ba da wani amsa, ina ne za a fito wasu guda? To ina ka fito sauran yanzu? Wanga ya ce biyar ne, ina ka samu bakwai? Na ummi, tunda shi ce waye wal akh, amma sai mana ishara da ta min ayi jihatin ka kenan. In ka sa wal akh su nawa kenan? Biyar. Amma kace akwai dan uwa da abi, akwai dan uwa da ummi, sun cika bakwai kenan. A ji a tafsil bakwai muka karanta. To me yasa aka fara, da aka fara zancen gado sai aka fara al-ibn cikin gado? Me yasa aka fara magana da eh me wajen ya fi baban shi ƙarfi wajen ɓangaren gado shi ake sa gaba, ya so baba, kaka, ɗan uwa, duk sai kowa goma ba kenan. Ɓangaren gado shi ana sa shi gaba ne, shi wato shi mahaifi shi kenan ɗakin. Wannan shine kenan amsar da za a ba da. To a jiya da muka ce ɗa ɗan ɗa, sai muka ko muka ce uba. Yanzu muka yi zancen uba, mun ce mahaifi yana gado ko? To yanzu ai akwai kanan mahaifi, akwai wan mahaifi. Mahaifi ne shi ma ko? Kanan mahaifi mahaifi ne, wan mahaifi mahaifi ne. To yanzu a cikin gado shi wanda yake kanan mahaifi ne ko mahaifi ne, an ba shi matsayi na mahaifi? Eh, ana ba shi. In ba uba sai shiga wajen shi 100%. Kamar misali mutum ya mutu, sai aka ce ba mahaifinsa amma akwai kanan mahaifinsa kowan mahaifinsa. Yadda uba zai gado shi ma haka zai gado. Mun yarda shi kanan mahaifi da wan mahaifi matsayin su guda wajen gado ko? Eh, in babu uba matsayin su guda, matsayin su guda. In kamar yanzu ko aka zo sai ka zo rabon gado, sai aka ce maka mutumin nan da ya mutu ya bar ɗan shi, ɗan shi namiji, ya bar wan baban shi, ya za ka raba masa gado? Ashe ka ce ba ɗaya ba ne, kai ka ce ɗaya ne, kuma yanzu ka ce ba ɗaya ba ne. Ya in uba akwai ɗa ba yana gado ko bai gado? To kenan ɗaya ne, akwai bambanci kenan ko? Tunda yanzu kamar in ka ɗauki al'am, yanzu in ka ɗauka ma yanzu mutum da ya mutu aka ce akwai ƴan uwan shaƙiƙai, kuma akwai ƙanan baban shi, akwai wan baban shi, za ka raba? Kun gane matsalar? Mutum ne ya mutu ga ɗan shi, amma kuma akwai wan baban shi, akwai ƙanan baban shi, ya za ka raba? Ashe in ba ɗa ma kuma uba ƙanan uba faɗuwa suke. To shi ne kamar mutum ya sa ga kan shi wannan, ka a ce ƙanan uba ko wa uba ka ba shi matsayin uba. Kaga yanzu na duk faɗuwa suke. Ɗan uwa shaƙiƙi ma ka da shi yake. Doki ɗan ɗan uwa shaƙiƙi ma, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi ba shaƙiƙin ma ba, Ba ɗan uwan shi shaƙiƙi ba ko ɗan ɗan uwan shi shaƙiƙi sai tsarewa, sai tsare am. To uba haka nan ne, shi in akwai uba ma 'yan uwa ba a zancen. To mu gane akwai in an ci al'ab, baka shi da ya ce wal abu wal jadd lahu sama ake, su wayannan usul ne. Nan kuma su za su komowa ƙasa, su ƴan uwan uba, kamar uwan uba, kana uba, su haka za su komowa. Kana ga ai duk tsare su ake. Mun gane? To na yi wa tambaya da mun saboda haka san mu gane, kar mutum ya ji a ce gawa uba ya ce to shikenan a ba shi dukiya. To shi kuma ɗa ɗan uwa ɗan ɗan uwa duk tsare su zai. Mun gane? Kaka fa, kaka na tsare ɗan am ko ba tsare am? Kaka kamar da a ce gado ne, mutum ya mutu ga kaka ga kuma kanan uba ko uba, kaka ma ta tsare shi, kana gani? To kenan ba da matsayin uba. Da haka shi da larabci ake ce mishi al'am. Mu da Hausa ne muke cewa ana uba baba ne ko wa uba baba ne, amma da larabci su al'am suke ce mishi. In mahaifi ne wanda ya haife ka shine al'ab, su ne wanda ake cewa in suka yi sama duka. To yanzu idan mutum ya mutu sai aka ce ga ɗan ɗan ya ɗansa, kun gane matambai, kamar mutum ne a ce yana da ɗa, sannan sai ya haifi ɗiya mace, ɗiya mace ta haifi ɗa namiji, ɗa namiji ya haifi ɗa namiji, sai zan ba kowa sai wannan ɗan ɗan ɗiya ɗiya ɗa, ɗan ɗan ɗiya ɗa. Mun gane? Yana gado ko bai gado? Me yasa? Mace mahadu zukur da ma aka ce, da aka ce wal al-ibn wa ibnuhu mahama, kenan mahadin zukur ake sai su zan duka ɗan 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 ɗa. Idan suka maka mutum ne mutu ya bar, aka ce wanga ɗan shi ne, shi ma ya rasu, shi ma ya haifu, shi ma wancan namiji ne ya haifi namiji, wancan ya haifi namiji, to da in ta ya za a ce su gado. To amma da mace ta ratsu, yanzu nan kaga da mace ta ratsu, bayan ta ma akwai ɗanta kuma akwai jikanta. To amma duka ba su samun gado da ɗan nata da jikan nata, amma ita kuma sai ta ci gado. To ga wani misali, in ya zan kamar yanzu hayyo ɗan iya ɗan ɗa, kenan ɗa ne gare ka, ya yi aure ya haifi ɗa namiji, shi wannan ɗan namiji jikanka shi ne ya haifi ɗiya mace, wannan ɗiya mace ta haifi ɗa namiji, ya yi gado shi ma. Me yasa? Saboda mace ta ratsa. To akwai tambaya muka ce kaka akwai mai gado, akwai wanda zai gado. Wa zai gado? Akwai mai gado, akwai wanda zai gado. Eh, na wajen uba yana gado, ba bai gado. Na wajen uwa bai gado. To in ya zan kamar baban mahaifiyar baba, baban mahaifiyar baba, mun gane, baban mahaifiyar baba, kakan wane ne ke ne yanzu? Kamar mahaifinka ga mahaifiyar shi, kuma ita ma ga mahaifinta, ai namiji ne shi ma ko? Kakan wane ne? Eh, kakan uba ne ko? To yana gado shi, baban mahaifiyar baba, eh, bai gado saboda ni yanzu wajen shaddi ne, amma sai mace ta ratsu sai ta hana shi gado. Ko ga tambaya ta hadisi, ƴan uwa kashi nawa ne? Ƴan uwa masu gado, a dinga ta ɗaga hannu, kashi nawa ne? Kashi uku: shaƙiƙai, la'abbai, la'ummai. To sai tambaya ta ƙarshe, cikin ƴan wannan kashi uku, wane ne yake gado da farali? Kama a ce ga abin da Allah ya ce a bashi. Eh, farali gare ita tunani ne la'ummi ko akwai ɗan uwan shaƙiƙi, shi akwai abin da Allah ya ce a bashi, ko cikin sunna ya zo abin da za a bashi. Ɗan uwa la'abi fa. To amma shi ɗan uwa la'ummi fa shine sai a aya ta zo ta yi magana shi. Shine muka ce wata aya ce ta kalala kenan ko gadan kalala na ɓangaren ɗan uwa la'ummi. Shi ɗan uwa la'ummi ba da farali, ba da kai, ba asibiti, shi farali gare, kamar akwai abin da aka ce a bashi. In shi kaɗai ne zai gado, za a bashi. Dan uwan shi ɗan uwa la'ummi, ɗan uwanka wanda uwa kuka haɗa, Yanzu in gadon kaza ya in shi kaɗai ne za a bashi ɗaya, za a bashi cikin shi, sawa'in mace ne ko namiji. Daga biyu abin da ya sama nawa za a ba su? Sulis. Kaga su suna da farat. Amma su dan uwanka shaƙiƙi, in an ce yau ba wanda zai gadon ka sai shi, mi zai yi? Mi zai yi? Dan uwanka shaƙiƙi ba mai gadon shi sai ba mai gadon ka sai shi, sai kwashi, sai a bashi duke duk gaba ɗaya. Shi ne ake ce ma'asi. In gane ko wajen ɗan uwanka ne shaƙiƙi ko wajen ɗan uwanka ne li'abi. Wannan suna tambayoyi. To akwai waɗanda nake so ku riƙe kuma rubuta, in kun gansu kuma rubuce ku haddace su. Cikin ɓangaren maza ne kayan ɓangaren mata akwai waɗanda ake ce mazawul arham. Mun faɗi wasu nan wurin, kamar yanzu in ka ɗauki ibn al-bint, ibn al-bint ɗan ɗiyarka. Yanzu misali kana da ɗiya mace sai ta rasu, amma ta yi aure ta haifi ɗa namiji. Da ta rasu, bayan ita kai ma sai kan rasu, wa kabbaro ke? Shi kan ka kabbaro na ɗiyarka mace. Yanzu wannan yana gado ko bai gado? Yana cikin zawal arham. Kaga ɗan ɗiyarka ne, shi kanka ne na ɗiyarka mace, amma baya gado. Ku riƙe guda, cikin zawal arham ake sa. Kuma ka hankali bai ka bashi gado ko ɗaya ke ku dinga samun kan yi ido ko sai da rubuce-rubuce. Akwai kuma abil ummi, baban uwa, wanda yanzu an ba da amsa ko baban uwa yana cikin zawal arham. Mun gane, in an ce yau ka mutu ba wanda zai gane ka sai baban uwanka, ba a bashi komai, yana cikin zawal arham. Sai wa'anda suke mai da mazawal arham. To akwai ibn al-akhi lil ummi, dan dan uwa lil ummi, dan dan uwanka lil ummi, dan shi dan uwanka ne kun hada uwa, to dan shi bai gadan. To kuma akwai al'amma lil ummi, amminka wanda uwa ne, amminka an ce amminka wan babanka ko kanan shi, amma sai dai uwa ku suka hada. Sai hannan dan shi shi ma baya gado, dan ammi lil ummi. Sannan khal, ma an ce khal, wane ne khal? Kana uwa ko uwa, wanga shine khal. To yanzu waɗannan su ne duka zawul arham, ku rubuta su 13. Yanzu nan nawa muka faɗi? Shidda muka faɗi. Kenan sauran can sai mun je cikin walwar zuwan nan nisa'i sai a faɗi bakwai kenan. Su 13 ne, ana ce musu zawul arham. Su in baka hankali sai ka kamar za su gado, amma ba su gado. In gane, in sun je rabon gado ba su da gado, amma ana ɗan ba su abin da ya sauƙaƙa. To sai a buɗe littafi, kayan a buɗe littafi mai wata karatu. Babu mirasul wara salasa kullun yufidu rabbahu alwirasa. ويمنع الشخص من الميراث واحدة من علل الثلاث. أسماؤهم مشتهرة. والأخ من أي الجهات كان. Malam sai ya ce wa bunul akhi almudli ilayhi bil abi, shine za mu tashi. Wa bunul akhi almudli ilayhi bil abi, ya ce yana cikin masu gado ibn al akh, dan dan uwa, dan dan uwa. Abinda nake so kullum cikin gado ku fahimta, in kana so gauga da gauga kamar ka dinga fahimtar abin da ake nufi cikin gado wajen misalai, dinga masalta da kanka da danginka. Mun gane, in ka nace maka dan dan uwa, sai ka duba ka yi tunani kaga kana da dan uwa kai ma, sawa'un shakiki ne ko la'abi ne. To an ce dan dan uwa ana nufin kamar wanka ko kananka yana da ɗa, sai ka ba da misali da kanka. To yana iya kamar abin sai zo maka da sauƙi nan da nan ka fahimci abu. In mun je gaba mun gani. To mala ya ce wa bin al akh, akwai dan dan uwa na gado, al mudli ilayhi, wanda yayi shirye da kanshi ne ilayhi zuwa ga wannan da ya mutu. Mun gane, Ko ka ce wanda nasaba shi ta kai zuwa ga wanda ya mutu ta wata hanya, amma bil abi, ta wajen mahaifi. Mun gane? Kenan a nan wurin mun ce can da ɗan uwa akwai shaƙi, akwai la'abi, akwai lu'ummi ko? To yanzu in muka komo kuma wajen ɗan ɗan uwa, ɗan ɗan uwanka, kana yawa ka samu wanga ɗan ɗan uwanka ne shaƙi, wanga ɗan ɗan uwanka ne li'abi, wanga ɗan ɗan uwanka ne lu'ummi, duk kana iya ka same su tunda ƴan uwanka guda uku ne, tana yawa ka same su haka duka. Mun gane? To kenan idan suna da iya, in wanga shakikin ka ne, in yana da iya sai a ce wanga ɗan ɗan uwanka ne shakiki, illa abin gane sai a ce wanga ɗan ɗan uwanka ne li'abi, in uwa kuka haɗa da sai a ce ɗan ɗan uwanka ne lu'ummi. Mun gane? To cikin ɗiyan ga guda uku akwai wanda za a hujja ne ko wanda bai gado. Akwai ɗan ɗan uwanka shaƙi, ɗan ɗan uwanka li'abi, akwai ɗan ɗan uwanka. To wanda zai fita cikin gado? Da ummi, ɗan ɗan uwanka da ummi. Kuma cikin baitin ya gwada za a fidda shi, ina cikin baiti ya gwada za a fidda wanga, da ya ce abi, kenan sai ya zan ɗan ɗan uwanka wannan wanda suka haɗa uba, uba ma ya ce kawai. Kenan in an ce uba kuka haɗa, kenan ina wanda kun haɗa uba da uwa, a wula kenan ko shi ya fi dacewa. To tun dai an yi magana uba ba yi magana uwa ba, kenan dole kenan ɗan ɗan uwanka da ummi ya fita. Mun gane? To wannan zai fita a cikin gado. Ta haka ya ce fasma maqala, ka saurari wannan magana da nake gaya maka, laysa bil mukazzab, ba irin magana da ake karyatawa ba, abun karyatawa magana ce tabbas. Mun gane? To yanzu kaga in misali zaka ba da, sai ka aje hankalinka ka gani ka ina da wane wana ne misali, da wa za a ba da misali? Da kai za a ba da misali, kai kake da wa ko yana da ɗa. Mun gane? To yanzu kenan kamar yanzu sai a ce misali kai yau in babu kai, in Allah kaddarta wafatinka, in akwai ɗan uwanka shaƙiƙi ga ɗiyan shi, wa zai gadon ka? Ɗan uwa shaƙiƙi ya tsare wannan ɗiyan shi ko? To amma yanzu in babu kai wafati, dama ɗan uwanka shaƙiƙi ya rasu ko ɗan uwanka li'abi ya rasu, wa zai gado? Sai wannan ɗiyan. Mun gane? Kuma mutum yana da haka haka za a saya da gado. Sai a ce to ɗan ɗan uwan shaƙiƙi ya gadon shi ko ɗan ɗan uwan shi li'abi ya gada shi, sai a ce in yana da ɗan ɗan uwan li'ummi sai a ce baya gado. To amma in akwai ɗan ɗan uwa shaƙiƙi kuma akwai ɗan ɗan uwa li'abi fa, sai shi zai gado, ɗan ɗan uwa li'abi kuma ya faɗi. Kun gane? Saboda ɗan ɗan uwa shaƙiƙi ya yi ƙarfi. To haka za ka lura da shi. To sai ce wal'am, wal'am. To mun zo wajen am. Kaga da larabci sai ake am. In an ce am ko wan, a ce wan babanka ne, shi ammanka ne da larabci, ko kanan babanka ne, ammakinka ne. Shi ma ammakin ga ka samu kashin ga guda uku. Akwai mutanen da za a nuna ma a ce wanga da shi da babanka uwarsu guda babansu guda. Wani sai a nuna a ce wanga amma mahaifi kawai suka haɗa da babanka. Wani kuma sai a ce wanga da uwa suka haɗa. Wake da irin wannan? Wanda yake da irin wannan misali a ce ga wanga shi da babanka uwarsu guda ubansu guda, wanga kuma sun haɗa uba, wanga kuma sun haɗa uwa, dan gadon sai zo ba ɗaya ba ko? Shi sai zan kama wanda muka faɗi ɗan ɗan uwa. Mun gane? In kama kana da irin wannan, aka ce mutum ne ya mutu ya baro amkin shi, wan baban shi shaƙiƙi, kuma ya baro hayo wani kanan baban shi amma uba suka haɗa da uban, shi ma hayowa za a ba gado. Kenan kullum al'am shaqiq shi ake aza sama al'am lil abi. To al'am lil ummi fa shi ba gado. Sai ina aka gano shi ma cikin baiti aka gano ko? Da ya ce wal ammu, sai ce wa ibn al ammi, amma sai ce min abi. Shi ammin ya zan kamar da shi ammu wan babanka, ya zan da shi da babanka uwa guda uba guda ko babansa guda. Haka nan ma dan ammin wanda za a ce wanga dan wan babanka ne ko dan kanan babanka ne, ya zan shi da babanka kenan ammin akwai dangantaka ta uwa da uba ko ta mahaifi kawai. Kenan in ya zan kama aka ce wanga Wan babanka ne ko kanan babanka ne, amma uwa ce kawai suka haɗa. To yanzu ko shi ko ba kowa kenan cikin masu gadon ka, shi bai gadon ka kuma. Mun gane, in ka ɗauke su gida uku, biyu na gadon ka, guda bai gadon ka. Na'am. Fashkur, ya ce ka gode lizil ijazi, ga wannan takaitawa da nan maka, wat tanbihi, da wannan tanbihi, falkarwa da nan maka. An takaita abun kuma an maka tanbihi akai. Mun gane? Mun gane wannan. To sai wa zawju, shi ma miji yana cikin masu gado. Miji ko yana cikin masu gado. Kenan wa zai gada shi miji? Matar shi, da sharatin aqdu zawjiyya sahih, da sharatin nan da muka faɗi, an kulla aure, kulla aure da aka yi tsakanin shi da ita ingantaccen kulli. In ya san kamar ba a yi aqada ba, akwai gado? An ce wannan tare da suke. To koko an kulla auren, auren ba sahi ba ne, an gama akan ya ɓaci wannan auren, akwai gado? Shi ma kaga babu gado kenan. In ya zan kamar yanzu mutum ne yake tare da matar shi, aka ce suna tare, saki ɗayan mata, sai ya rasu, sai aka zo rabon gado, aka ce amma kafin ya rasu ta yi wajen wata 3 gida, ko wata 4, ko wata 5, watan ta uku, ko bata kai ma wata 3 ba, amma ta yi jini uku, amma mata saki guda. Taga sai ta rasu, ya gade ta? Ita ta rasu mata, me yasa ba gadon ta? Saboda ta fita cikin matan shi. Amma yanzu misali ta ga jini biyu, ta yi wata 2, ta yi jini biyu misali, sai ta rasu, to ka gana sai ya gade ta. To shi miji dole sai an haɗa waɗannan abubuwa wajen gadon shi. To sai wal mu'tiqu dhul wala'i. Mu'tiq shine wanda ya iyanta bawa, mun yi zancen shi ko? Shine kuma ake ce ma zul wala'i, ma'abucin walici, wanda yake ya iyanta bawa. In ka iyanta bawa kan maida shi dai, wane ne waliyinsa? Kai ne wali. Shine shi aka ce al-mu'tiq zul wala, wanda ya iyanta bawa kuma shine zul wala, shine ma'abucin walicin wannan bawa. Innamal wala'u liman a'taqa, haka annabi ya ce, walici na wanda ya iyanta bawa. To kenan yanzu muka ɗauka shi wanda ya iyanta bawa yana gado, amma da sharadi ko? Kamar yadda muka sani, ba haka yake gado ba, da sharadi. Ko ka iyanta bawa yana da dukiya, dukiya tashi ce yanzu ko? Amma sai ya rasu shi bawa. Da ya rasu yana da iya, yana da mata, yana da uba, kuma ga ka kai da ka iyanta shi, ni za a baka cikin dukiyar shi? Eh, ba gane. Mun gane a nan wurin bai gane shi, amma yanzu an ce baya da biya, baya da duk magada, baya da wasa ba masu asibiti, ba zai gada? To shine abin da ake nufi. Shi wanda iyanta ba sai ya komo daɗa ya kwashi dukiyar shi. To shine mala a ƙarshe ce fa jumlatu dhukura haula'i, jumlar dai mazajen da suke gado an tambaye ka su ne waɗannan. Mun gane. Yanzu in muka komo tafsilan, yanzu in muka komo tafsilan, in aka ce ka fidda su guda 15, kowa ya duba ga yadda za a fidda su guda 15, dan saboda wajen fidda su 15 wani rikicewa yake. Akwai wanda zai fidda su da gauga guda 15 yanzu, tun da yanzu mun ida, yanzu duk 15 sun komo, in tafsil za a yi magadan guda 15, in kama kun fiddo su za a yi 15 za a gai. To akwai wanda ya gane yadda zai fiddo su duka 15? Babu kowa. Hamza ka fiddo su? To bari Hamza ya gwada. Daga ɗaga bakin kare aisha. Na ɗaya, ɗa, kuna ji ko kusa ɗaya guda ɗaya, ya ce ɗaya na gado, ɗan ɗa na gado biyu, uba yana gado, kaka yana gado. To ya ce sai ɗan uwa, shine ɗan uwa shi shine biyar. To nawa kenan? To mun samu bakwai. Ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan ɗan uwa li'abi, amma shaqiq, sun cika nawa? 10. Amma lil abi, ibn al ammi shaqiq, Ibn al-am lil ab, az-zawj, al-mu'min. Kun ga sun cika kenan. Cikin nan kana kallo sai ka fidda su. Ina ne aka jumulce su aka dunkule su? Wuri nawa ne aka game su wuri guda? Aha. Ina ne aka gane inda zaka fiddawa, inda kamar inda in kana so ka fiddo su waje ina ne? Wal akhkin nan da ya ce ma ƴan uwa nan zaka fiddo nawa, zaka ƴan uwa guda nawa ne? Sai ka ce guda uku ne ko? Kuma in ka zo wa bin al akh shaqiq wa bin al akh lil ab, sai ka fiddo bi kenan. In ka komo kuma al am shaqiq, am lil ab, ibn al am, shikenan sai su cika 15. Wannan ya kamata kowa ya haddace. In kana so kuma sai ka rubuta su da guda guda haka, ka fitar cikin baiti cikin wata takarda. In kamar suna baka wahala sai ka rubuta su cikin takarda guda guda haka, sai ka yi ta karanta sai ka haddace su. To in ka haddace su wannan shi kenan ka samu magana wajen maza guda 12. Allah sa mu gane, Allah ya taimake mu. To tunda lokaci yayi sai mu yi ta karatu. Akwai tambaya ciki? Akwai tambaya cikin karatu ko nazari dai zau? A yi nazari kayan wani sati kenan ko? Alaikum. Eh, ba wanda ka iyanta ta haifi ɗiya mata. Eh, kun gane tambayar shi tana da muhimmanci. Mun yi maganar bawa. Shi bawa yanzu da ya rasu yana da ɗiya, amma duka mata ne, duka ɗiyan shi mata ne. To kuma ya za a tunda an ce in yana da ɗiya wancan mai gidan shi bai samu. To ya za a yi ne? Ɗiyan shi duk mata ne, bawa ne kai ka iya tashi amma ɗiyan shi mata ne. Ka san ko ɗiya mata ba su sanya dukiya ko suna sanya? Kan guda ɗaya ce ta samu rabin dukiyar ka duka. In biyu ne ko suka kai 100 sai a ba su sulusani kishi biyu cikin uku kawai. Mun gane? To yanzu sai zan kenan dole sai sun bar wani abu. Nawa ne? Na shi wanda ka gane yanzu shi wanda ke na aka ce daman yayi in ba ka da kuwa, tunda mata ba su sanya dukiya, shi kamar za a bi ne shi ma wanda ya iya ba abin da ya saura ya kwashi, in babu kowa kuma ya kwashi. To haka ne gado yake tsaye. Yanzu ka ko jiya da muka ce yanzu ɗa da uba, ɗa yana samun da yawa, akwai hikima nan wurin da Allah ya haka ko? Saboda kamar yanzu ɗan ga wani lokaci sai suka yi ɗa 30 ko ba su kai wa mahaifinsu guda duka, in ya baro miliyan 6, uba da za a bashi? Eh, su 30 ne tare da uba, miliyan guda za a ba su 30 ne su za raba miliyan 5. Kana gani? To kaga kenan akwai hikima cikin wannan. Kakka ga kamar can an ba ɗa miliyan 5, nan kuma uba an ba shi miliyan 1. Wani lokaci uba sai fi samu. Yanzu nan in su 30 da aka ba su miliyan 5, kowa samu miliyan 1, to uba ya samu miliyan 1, ko 500 500 sun samu. To haka ne abun, akwai hikima cikin gado. والوارثون من رجال 10 أسماؤهم معروفة مشتهرة، الابن وابن الابن ما نزل، والأب والجد له وإن علا، والأخ من أي الجهات كان قد أنزل الله به القرآن، وابن الأخ المدلي إليه بالأب فاسمع مقالا ليس بالمكذب، والعم وابن العم من أبيه واشكر لذي الإيجاز والتنبيه، والزوج والمعتق ذو الولاء فجملة الذكور هؤلاء، والوارثون من رجال 10 أسماؤهم معروفة مشتهرة، الابن وابن الابن ما نزل، والأب والجد له وإن علا، والأخ من أي الجهات كان قد أنزل الله به القرآن، وابن المدل إليه بالأبي فاسمع قال ليس بالمكذب، والعم وابن العم من أبيه، فاشكر لذي الإيجاز والتنبيه، والزوج والمعتق ذو الولاء، فجملة الذكور هؤلاء، والوارثون من رجال عشرة، أسماؤهم معروفة مشتهرة، الابن وابن الابن ما نزل، والأخ والجد له وإن علا، والأخ من أي الجهات كان، قد أنزل الله به القرآن، وابن الأخ المدل إليه بالأبي، فاسمع ما قال ليس بالمكذب، والعم وابن العم من أبيه، واشكر لذي الإيجاز والتنبيه، والزوج والمعتق ذو الولاء، فجملة الذكور هؤلاء. Alhamdulillah, insha Allah wani sati kowa in ya zo ya haddace, kowa sai ya tashi ya kasu ko ba ijira'i, waɗanda dai suke suka haddace za su tashi ta da kyau. Haka ya yi dai sati guda ne sai ta ƙoƙari ya haddace su. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, Allah ya huta mana, Allah ba mu fahimtar gado, Allah ba mu ikon gane. نسأله تعالى علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah ‘yan uwa, an saurari karatun littafin Rahabiyya kenan zama na shidda wanda aka gabatar a yau Lahadi 26 ga watan 6 shekara ta 2022. Don neman ƙarin bayani sai ku buga waya akan lambar shugaban matasa kenan Malam Husaini Gomiya 94 64 00 48, ko a tuntuɓi Malam Umar Da'iyallahi a nan wajen masallacin Tande ga masu neman wannan karatuttuka, ko a tuntuɓe mu akan shafinmu na YouTube. Insha Allah mu haɗu a zama na gaba.